Alhalin mutum yana jin shi mumini ne. Fadlan an hala man yushghilu nafsahu, ballantana kuma a zo maganan wanda shi ya ma shagaltar da kansa, wa auqatahu, da lokutansa, wa ayyamahu, da kwanakinsa, ranakunsa, abba abin da yake face bila'ani sahabati radiyallahu anhum, sai zagin sahabban manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, wa bughduhum, da kuma kinsu, wanda wannan yaj'alu zalika wirdan, zaka tar da mutum ya mai da wannan wani wuridi, abin karantawa da yake yaumiyan, wanda yake a cikin kowace rana. Yanzu ka zauna kai kana ambata Allah, kana karanta Qur'ani, amma shi wani zage-zage za a sa shi ta yana tsine ma wasu. Yuhafizu alaihi, wanda za ga mutum ya kiyaye irin wannan wuridin, im'anan fil karahiyati, saboda asalin zurfafawa cikin kiyayya ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wal baghdha'u lis sahaba, da kuma kiyayya da yake a kansu, wala siyama khiyar sahaba, ba kaman ma a ce mutum bai da abin zagi sai zababbun sahabbai, su ne wannan khulafa'ur rashidin, wanda Sayyidina Abubakar shine gaba da kowa. Wa khususan, gashi nan ma mala ya ce a keɓance musamman ma Abi Bakrin, Sayyidina Abubakar, wa Umar, da Sayyidina Umar, wa Aishata, da Nana Aisha, wa Hafsa, da ummuna Hafsa, radiyallahu anhum, Allah ya ƙara yadda a gare su. A wancan makon lokaci ya ƙure, na haska muku wani abu da ya faru a jihar Sokoto, wanda na ce muku da Mala Yakub yana nan da shi zan so muku bayani da kansa. Ya bari muku bayani a taƙaice. Kun san an harbe malamin mu Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, ba jimawa aka kuma harbe Malam Umar Hamza dan Meshiya na jihar Sokoto. In wanda suka sani za su iya tuna wannan lokacin. To bayan an harbi shi Malam Umar Hamza dan Meshiya, an kashe shi, su Malam Yaqub da wasu yan uwa daga Falladan Zaria, daga Falladan wuraren Basawa, aka haɗa kwamiti wanda suka je ta'aziyya a jihar Sokoto. Yawanci malamanmu ne, wasu sun girme mana, malamanmu ne, wasu abokanmu ne na karatu, wanda shi Malam Yaqub yana ciki. Da suka je Sokoto, sai suka yi ta'aziyya, za su tafi, sai wani dattijo yake cewa, "Yara, irin wannan son ku ga addini da riƙon ku da shi, ya kamata a faɗa muku abin da zai ƙara sa ku so sunna, ku tabbata a kai." Sai kalli wani dattijo ya ce mishi, "Ina so ka faɗa musu tarihin dalilin da ya sa ka bar Shi'a." Dattijon ya shiru, ran shi bai so ba. Ya ce, "Gaskiya ba magana ce da nake son yawan faɗinta ba, kai ka sani." Ya ce, "Na sani, amma waɗannan yaran tun da sun yi wannan zumuncin, ya kamata a ƙarfafe su kan wannan soyayya." To shine sai yake cewa asalinsa shi ɗan Shi'a ne, yana da kuma malami a Shi'an da ke bashi abin nan da yake na wuridi da waye da sauransu, kamar yadda dalilin da ya sa ma na tuna wannan kenan. To sai zai tafi aikin hajji, sai shi malaminsa ɗin ya ce masa in ya je, in ya gama ɗawafi, kafin ya yi waɗannan nafilfili guda biyu da ake yi raka a tawaf, in ka gama ɗawafi ka koma bayan Hajar al-Aswad ka yi raka'a biyu, ya ce mishi in ya je ya tsine ma gumaka guda biyu, wato Sayyidina Abubakar da Umar. Ya ce la'ance su, ya tsine musu, sannan ya nafila raka'a biyu. Ya tafi. Lokacin babu waya da yawa, kun sani, ba irin intanet haka da sauransu. Ya ce shi tun yana gab da gama ɗawafin sai ji gaban shi yana faɗi. Ya ce ji gaban shi yana faɗi. Da ya gama ɗawafin ya zo tsaya wurin da zai nafila, sai ji shi dai bai gamsu da ya abin da ya ba, ga gajiya. Ya ce wallahi bai san lokacin da bacci ya ɗauke shi ba a nan bayan Makamu Ibrahim ta can baya. Ya ce yana bacci, a mafarki kawai sai ya ga wani mutum ya zo masa da kyakkyawan siffa, su biyu. Shi wanda ya fi kyawun siffa ɗin sai ce da shi, "Ni ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tashi ka yi abin da aka turo ka." Ya ce a mafarkin sai ce da shi wallahi ba zai iya ba. Sai ya juya ya ce, "To wannan shine Abubakar wanda aka ce ka tsine musu da shi da Umar." Kuna ji wannan magana? Ya ce tsine mishi, ya ce wallahi ba zan iya ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarki ce da shi, "Juya bayanka." Ya ce ya rantse da ubangijin Ka'aba, yana juya sai ga malamin nashi na Shi'a yana ci da wuta. Ya ce wannan abin da ya farka ya tsorata shi, ya razana shi, gashi ba halin da zai iya waya gida ya sanar da shi fa shi ga abin da ya gani. Ya ce yana zuci zuci ya dawo, yana shigowa garin Sokoto, ya ce a ranar an dawo jana'izan wannan mutumin ya rasu.
Ya ce wannan shine babban abin da ya masa wa'azi ya sa ya bar shi'anci. Na yi imani yanzu zamani ne na midiya, kuma in abin da muka faɗa ba haka bane, mutan Sakkwata suna ji. Ban san ko yana raye ko baya raye ba, amma dai wannan abin da na faɗa sanannen abu ne wanda na tabbatar da wanda suka ji kila ma za su iya faɗin wani abu fiye da abin da ni na faɗa muku. Ni na faɗi iya abin da na sani ne, kuma Allah shine shaida. Sau da haka yan uwa, wannan ba addini bane, addinin Shi'a ba abin bi bane, kuma ba abu ne da ya kamata kai wasa da shi ba. Gara ma kai wasa da duniyancinka da kai wasa da aƙidarka, saboda aƙida ita ce jarin dukkan ɗan adam. To Allah ya datar da mu. Ku zo mu je karatu. Malai ce ala shahatil wujuh, nan shine tashin darasin mu ko? Ala shahatil wujuh. Wannan ala shahatil wujuh kaman ka ce Allah ya munana fuskokin su, su waɗancan masu zagin sahabba. Shi yasa na ce mu koma baya saboda karatun ya ɗori da kyau. Ko kuma yana nufin cewa me ya kai wannan tsananin muni, me ya kai tsananin muna na fuskan mutum a ce yana zagin sahabin annabin Allah. Wannan faɗinsa ala shahatil wujuh ya cirato ne daga addu'an da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi makafirai a lokacin yaƙin Badar da lokacin yaƙin Hunain. Allah ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu wannan mummunan addu'an ala shahatil wujuh da roƙo yayin da ya jefe su da ƙasa ko ya ɗibi ƙasa a hannunsa ya jifa da shi a kansu, ya faɗi wannan kalma kuma Allah ya rusa su sanadiyanta. Kamar ma'ana malam shi ma yana koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam wurin roƙon Allah ya ruguza duk wanda ya ɗauki gabarin zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babban fatanmu shine Allah ya shiryar da su, ya sa su gane gaskiya kuma su yi riko da ita. Malam ya ce alama a'zamal khasran. Yan uwa ku saurara, wai me ya kai girman asara a ce mutum yana zagin sahabin annabi? Waɗannan mutanen fa su ne surukansa fa, su ne surukansa. Kai dai ka san ko kai ɗinnan da kake da ɗan kamanta sunna cikin cokali, ba za ka ɗauki ɗiyarka ka ba fasikin mutum ban ka tabbatar fasiki ne, ballantana a ce kafiri ne. Kai ka ɗauki ɗiyarka ka ba kafiri, kai ka san hankali ba zai ɗauka ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su 'ya'ya kuma ya aura daga gidansu, ba kuma gidan mutum ɗaya ba. Kuma wanda ka fi zagin kuma ya ce 'yar gidan shi ya fi so. Aka ce da shi duk duniya wa ka fi ƙauna sallallahu alaihi wasallam? Ya ce Nana Aisha. Ba gani. Aka ce a maza fa? Ya ce abuha, mahaifinta. Kuma yanzu su ne wuridin zagin. Kaga al'amari bai kyau ba. Allah ya sa a gane kuma a gyara. Mu fatan mu kenan. Ba wai ana faɗa ne saboda a ci ma wani mutunci ko a more wurin wai a bakanta ma wani. Mu ba wannan ne manufar mu ba. Babban manufar mu shine a zo a bi Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar da ta dace. Kuma har gaskiya ta bayyana mutum ya ɗauka, tun da gashi ana ɗaukan gaskiya ko daga wanda yake ba mai gaskiya bane. Hadisin Abu Hurairah da muka sha karanta a nan, sadaka ka huwa kazo. Malai cewa ma ab'ada haula'i an ridwan, me ya kai nisan da waɗannan mutane suka yi ga nisantan yardan Allah? Duk wanda zai tasa zagin sahabi a gaba, wa ya kai shi nisa kuma da yardan Allah? Ala anna sahabati la yadur ala anna sahabati radiyallahu anhum la yadurruhum la'ana la'inin, tare da cewa mun san cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam la yadurruhum, ba zai taba cutar da su ba, la'anu la'inin, zagin wani mai zagi ko la'antan da wani mai la'anta zai musu ba zai cutar da su ba, wala ta'anu ta'inin, ko sukan wani mai suka, ko sukan wani mai suka. A soki Sayyidina Abu Huraira a ce ai mayunwaci ne, yana kaza, makwaɗaici ne. Wallahi ba gaskiya bane.